Wannan addu'a ana karanta ta ne domin neman biyan buƙata kowace iri ta halas. Kamar dai da muka saba lokaci bayan lokaci, muna zaƙulo muku addu'o'i masu muhimmanci, masu tasiri, waɗanda muka san suna yi mai ma jama'a wato bayani. Wannan addu'a ta yau ta musamman ce. Da farko dai tana cikin addu'o'i da ni nake alfahari da shi, kuma nake samun nasara idan na karanta shi. Ina ma son addu'an matuƙa. A tayi mutum ya so ya ce, to me yasa kake son wannan addu'a? Me yasa ka? Da farko dai a tun daga ruwayan addu'an inda na karanta sai na ji addu'an ta burge ni. Saboda addu'a ce da aka ruwaito daga Fatimatu Zahra, diyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda take cewa mahaifinta manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanar da ita wannan addu'a, ya ce ta karanta shi a kowane daɗi da kowane tsanani akan kowace irin buƙata. To daga ruwayan cewa a'a, mahaifi ya ba mahaifiya, ya ba ɗiyarsa addu'a, to kai ka san addu'an nan ta musamman. A ce addu'a daga mahaifi zuwa ɗiya, ka san addu'a ce ta musamman. To sai abu na biyu da ya sa addu'an take burge ni shine sunayen Allah da kirari da aka yi ma Allah a cikin addu'a. Shi ma ya sa na ji na tasirantu da addu'a. Abu na uku kuma, sai ni a ƙashin kaina na samu tajariba idan na karanta addu'an ina ganin biyan buƙata. To wannan ya sa kawai sai na yi saduda na sallama ma tasirin wannan addu'a ɗin. To yau kawai sai tunani ya zo mai, bai kamata in keɓantu da wannan addu'a ne kaɗai ba, ya kamata mu sanar da jama'a al'umman manzon Allah, masoya manzon Allah, su san sirrin wannan addu'a, waɗanda ba su sani ba kenan su ma su fa'idantu da ita. Addu'an tana da ɗan tsayi kuma ana karanta ta ce a kowace buƙata ta halas. In dai kana da buƙata, ka san wannan buƙata ta halas ce, to kana iya karanta wannan addu'a ɗin. Zan karanta muku kuma insha Allahu waɗanda suke buƙata za su iya yin magana. Wato za mu ɗora ma addu'a a screen na bidiyo sai su kwashe a cikin wato wannan screen na wannan bidiyo ɗin. Taƙaice kan ja ku da dogon bayani, addu'an ba wai tana da adadi ba ne, ko sau ɗaya kana iya karantawa, kuma kana iya karantawa fiye da ɗaya, kuma kana iya ɗaukar tsawon kwanaki kana karantawa har ya kai ga dai ka samu biyan buƙatarka. Ga addu'ar kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya azzal mazkur wa qadamuhu qaidaman fi izzi wa jabarut. Ya rahima kulli mustarhimin wa mafza'a kulli malhufin ilayhi. Ya rahima kulli hadinin yashku bathahu wa huzunuhu ilayhi. Ya khaira munsi ila al-ma'ruf minhu wa asra'u ita'a. Ya man yakhafu al-mala'ikatu mutawaqqidatun bi nurin minhu. أسألك بأسماء التي يدعوك بها حملة العرش ومن حول عرشك بنورك يسبحون شفقة من خوف عقابك، وبأسماء التي يدعوك بها جبرائيل وميكائيل وإسرافيل إلا أجبتني وكشفت يا إلهي كربتي وسترت الذنوب وغفرتها. يا من أمر بصيحة في حلقي فإذا هم بساخرة يحشرون. وبذلك الاسم الذي أحييت به إذا وهي رميم، أحيي قلبي واشرح صدري واصلح شأني. يا من حس نفسه بالبقاء وخلق لبريته الموت والفناء والحياة والفناء. يا من فعله قول وقوله أمر وأمره ماضي على من يشاء. أسألك باسم الذي دعاك به إبراهيم خليلك حين ألقي في النار.
به فاستجبت له وقلت يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وباسم الذي دعاك به موسى من جانب الطور الأيمن فاستجبت له، وباسم الذي خلقت به عيسى من روح القدس، وباسم الذي تبت به على داود، وباسم الذي وهبت لزكريا يحيى، وباسم الذي كشفت به عن أيوب الضر وتبت به على داود، وسحرت به الريح تجري بأمره والشياطين وعلمه منطق الطير، وباسم الذي خلقت به عرشا، وباسم الذي خلقت به كرسي، وباسم الذي خلقت به روحانيين، وباسم الذي خلقت به الجن والإنس، وباسم الذي خلقت به جميع الخلق، وباسم الذي خلقت به جميع ما أردت من شيء، وباسم الذي قدرت به على كل شيء وأعزه. وأسألك بحق هذه الأسماء إلا أعطيتني سؤالي وقضيت حوائجي يا كريم، يا رب الأولين والآخرين، ويا خير الأولين والآخرين، يا ذا قوة المتين، ويا راحم المساكين، ويا أرحم الراحمين، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتينة، ويا راحم المساكين، ويا أرحم الراحمين، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، ويا ذا قوة المتين، ويا أرحم الراحمين، أغنينا وقضي حاجتنا. الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره ولا يخيب من دعا ولا يقطع رجاء من رجا. اللهم إني أسألك بحق كل اسم هو لك يحق عليك في إجابة الدعاء إذا دعيت به، وأسألك بحق كل ذي حق عليك، وأسألك بحق من بحقك على جميع ما هو دونك أن على buƙatanka. Kamar yadda na faɗa, an yi kirari da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin addu'a, sannan an yi tawassuli da sunayen Allah, ma'ana kamar inda yake cewa da sunan nan da mala'ika Jibril ya kira ka da shi, da Mika'il da Israfil, ya Allah ka yaye man damuwa na, ka rufe zunubaina, ka suturta zunubaina, ka gafarta man. Sannan kana cewa ya Allah, ina roƙonka da sunan da kake raya ƙasassu bayan sun rududduge, ka raya zuciyata, ka buɗe ƙirjina, ka gyara al'amurana, ya wanda yake ɓanta da dawwama kuma ya halicci mutuwa da ƙarewa, da sauransu da sauransu da sauransu. Ya wanda ya ce ma wuta ya zama sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Duk kana tawassuli da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ne dangane da Allah ya biya maka buƙatanka ta musamman. Wannan addu'a tana da tasiri sosan gaske, kuma muna kyautata zaton 'yan uwa za su amfana da shi. Yawwa, to insha Allahu wannan ita ce addu'a. Kuma waɗanda suke son su tuntuɓe mu domin ƙarin bayani, lokacin da ake tuntuɓar mu ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Da Allah ya jama'a a kiyaye lokaci. Wasu za su tuntuɓe mu da daddare, wasu za su tuntuɓe mu wani lokaci dai da bai dace ba. Ƙarshe kuma wani ma sai ya turo ma magana ko kana yi don kuɗi ne ko kaza kaza, ya ma magana ka ƙi ƙyale shi kaza kaza. Alhali ga tsari da ka tsara wanda kake jin a wannan lokacin za ka iya ɗan ba da gudunmawanka, ba kuma roƙon kuɗi kake yi ga mutane. Saboda haka a kiyaye lokaci ga waɗanda suke da tambaya. Sannan waɗanda suke son a rubuta musu da Hausa su riƙa tuntuɓan almajirai na kusa da su, su ma rubuta musu da Hausa. Mu dai mun yi iya ƙoƙari za mu sa a screen bidiyo, kana iya downloading ka tsaya ka kwashe, sannan kuma kana iya wato ka saurari yadda muka karanta, kai ma ka ji inda kake da kurakurai a karantawan, ka kiyaye, ka kula, ka karanta da kyau. Yauwa, waɗanda suke son rubutaccen gaskiya ba lalai ba ne. Idan Allah ya taimake ka tambaye mu muna da lokaci za mu tura ma, in ba mu da lokaci to da Allah ya haƙuri a yi amfani da wanda muka riga muka bayar. Wannan shine dai ɗan kaɗan daga tunasarwar da zan so in yi dangane da wannan addu'a. Amma addu'a ce da take da tasiri, in dai kana yi da izinin Allah za a samu dacewa sosan gaske. Allah ya sa mu dace, Allah ya biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Ga wanda wannan shine karon farko na ziyartar channel ɗin nan mai albarka, kar ku manta ku danna mana subscribe, ƙarfafawa ce babba domin zai sa ku Ku riƙa samun shirye-shiryenmu, ku danna alamar ƙararrawa a riƙa sanar da ku shirinmu da zarar mun ɗora. Ku danna mana like, wannan ya nuna kuna son abun. Idan babu like da yawa a bidiyo, to wataran ba za mu yi irin shi ba. Sai mu canza mu yi tunanin kamar bai muku ba ne, amma kuka danna mana alamar like ɗin nan, to gobe sai mu ce kai, mutane sun ji daɗin bidiyon nan, bari mu sake yi musu wani makamancin wannan. Mun gode, wassalamu alaikum.